Saboda haka kun kashe ƙasa, kun nukurkusa ta, kun wargaza ta, kun ɗaiɗaita ta. Wallahi in kuka yi wasa, yanzu ne za ku fara girbar abin da kuka shuka na bala'i. Dukkanmu ba wanda ya isa ya ware kansa cewa ba shi da hannu cikin jefa wannan ƙasar a cikin masifa. Ba wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce shi ba shi da hannu a ciki. Idan ka kalli abubuwan da suke faruwa a da da yadda ƙasar take zaune lafiya a da, wato za ka sha mamaki a ce yanzu ƙasar nan babu abin da yake tabbatuwa na zaman lafiya a cikinta. Da idan ka koma ɓangaren makarantu, za ka samu da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talakawa makaranta ɗaya ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda makarantun gwamnati na waɗancan lokuta a shirye suke, a gyare, ta yadda ba wanda ke kyamar ya kai 'ya'yansa. Kuma wannan abin ya sa tsakanin 'ya'yan manya da 'ya'yan talakawa, da dangin manya da dangin talakawa, ana samun kyakkyawar alaƙa. Za ka samu kayi makaranta aji ɗaya da ɗan ministawa ne, da haka ko don albarkacin hikilas mai ɗinka ne zai tausaya maka, zai zama akwai wata alaƙa ta sada zumunci tsakaninku. Amma yanzu fa sun ruguza makarantun gwamnatin, sun bar 'ya'yan talakawa da talakawa a ciki, su kuma sun ɗebi 'ya'yansu sun kai su ƙasashen waje. Masifa guda biyu. Na farko shine ilimin sun kashe shi a makarantun gwamnati, ta yadda babu wani wanda Allah ya bawa yadda zai yi da zai yi sha'awar ɗaukar 'ya'yansa ya kai waɗannan makarantu. Abu na biyu, sun yanke alaƙar da ke tsakanin 'ya'yan manya da kuma 'ya'yan talakawa, ta yadda za a dinga samun sassauci da tausayawa, saboda ya san sun yi aji ɗaya, ya buga mar waya: "Wani, baka samu aiki bane? To taho." A da lokacin su Sardauna, kana gama makaranta da aikinka za ka fita. Amma yanzu ba makaranta ba, ko makarkata ka gama, ko alhuda-huda ne kai karewar karatu, haka za ka gama karatun ka zo ka ajiye takardar, babu wanda zai kula ka. Amma a wancan zamun nan Sardauna zai shiga har cikin gari ya ɗauko yara ya kai su, ya ce a ɗauki waɗannan aiki. Da haka yake faruwa. Da mun tashi mun gani kan layukanmu gaba ɗaya famfuna ne da za ka buɗe ka ɗebi ruwa ka sha fata-fata. Amma yanzu in ka ga famfo a gidan wani, ɗayan biyu ne: ko dai suna cikin ƙalal mala'ul ladhina stakbaru, suna cikin manyan gari, ko kuma wani wanda Allah ya horewa ya tona wa kansa borehole, ya kafa wa kansa famfuna, ya kuma baza wa al'umma a cikin anguwa cewa su ɗiba. Banda waɗannan guda biyu, to babu wanda zaka same shi da ruwan famfo a anguwarsu ko a layinsu ko a cikin gidan shi. Amma da haka zaka fito. Ni ɗin nan wallahi na ga lokacin da muke fita kan layi muna buɗe famfo, muna ɗebo ruwa, muna kawowa gida. Kuma da yawa daga cikin mutane za a ba su damar magana, za su faɗi cewa sun shaida wannan a rayuwarsu. Amma a yanzu babu wannan. Saboda haka kun kashe ƙasa, kun nukurkusa ta, kun wargaza ta, kun ɗaiɗaita ta. Wallahi in kuka yi wasa, yanzu ne za ku fara girbar abin da kuka shuka na bala'i. Wannan shine gaskiyar magana.